Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Lelewal, ma'ana farin wata, kashi na 34 na marubuciya Fatima Muhammad Gurin, wanda ni Mama Hanim da ke karanto muku. A gajiye kamar ke kuka, wuraren 12 ta kalli Gwaggo Hadiza ta ce, "Gwaggo, ko za a tafi da yaron nan sashin Innani, sai wasu mutanen su koma can? Naga kamar nan yayi kaɗan." Wani murmushi Innani ta yi, Hajiya Zuwaira, Hajiya Fatima da Gwaggo Hadiza suka saki na mugunta. Kafin Gwaggo Hadiza ta ce, "Ni Zahira, baki san babba ya haramta wa yaron barin ɓangaren ki ba?" Cikin rashin fahimta ta ce, "Kamar ya?" Sai ka ce sa'arta saboda turawa shi Innani dama kaɗan take jira don ta shaƙa mata tun ɗazun. Ta ce, "Ayya, hukuncin da ya yanke kenan. Ba za ku koma Yola ba har sai san da ya ra'ayin hakan. Tare da ni za ku zauna. Yaron kuma ko ɓangare na bai da ya je ba, a wurin maman shi zai zauna. Abincin gidan shi bai yarda a kawo da fafe nan ba. Haka ba mai aiki da za ta zauna a nan." Gwaggo Hadiza ta ɗora da, "Ba ma yaron kaɗai ba, har sa sauya mata makaranta za a yi. Za ta zauna a gaban mamanta." Ai sai ga Zahira na kuka shaɓe-shaɓe hannu aka cikin kuka take cewa ita wallahi bata amince ba. Ina, ai ba babba ne ya aure ta ba, ayan ne yake aurenta. Dariya kawai ina ni je ta fita abinta a cikin farin ciki saboda hangoyin da hankalin Zahira ya dugunzuma ya tashi. Hukuncin babba shine daidai da ita ma kuwa. Za ta ɗora da nata. Dole kafin su koma Yola Zahira ta raina kanta, ta san da wani irin family take zaune. Kuma tabbas kafin su bar Gombe sai Ayani ya sake aure. Wannan ta rubuta shi ta ajiye. Wuraren azahar ya buɗe idanuwan shi da suka yi masa matuƙar nauyi. Har lokacin kanshi bai daina sara ba kaɗan kaɗan. A hankali ya ɗan miƙe, yunkurawa ya zai tashi, ya ga falon ba kowa. Daga cikin falo na biyun yana jin magana sama-sama, alamu su Baffa da Abba ke tattaunawa. A nutse ya miƙe tsaye ya nufi fita. A hanya suka haɗu da ɗaya daga ƙannen shi, suka yi mishi sannu da jiki. Hannu kawai yake ɗaga musu yana dosa falon shi. Ya ji hayaniyar ta fi yawa a nan banda yaran da ke ta hayaniya tsakiyar gidan. Tsaki ya ja juya ya nufi babban falon inda abban shi yake. Tare ɗakin Adil da je tura ƙofa ba tare da ko kwankwasawa ya yi ba. A kwance ya hangi Adil tsakiyar gadon, fuskar shi na fuskantar sama, hawaye ke zuba gefe da gefe na idanuwan shi zuwa cikin kunnuwan shi. Bakin shi kuma na motsi a hankali. Idan ka nutsu ka lura zaka fahimci yana cikin matsanancin damuwa wadda za a iya cewa ya shiga cikin wani irin yanayi. Har Ayan ya je gefen shi ya zauna, Adil bai ji ba sai da ya sa hannu ya share mashi hawayen. A hankali ya maida hannun shi gefen shi, sai ya fara ƙoƙarin miƙewa zaune ya ce, "Sannan Hamma, ka farka? Ya jikin?" Ƙaramin murmushi ya ce, "Alhamdulillahi. Adil, me yake faruwa da kai? Me yasa zaka saka kanka cikin damuwa saboda abin da ya riga ya wuce? Har fa na shigo ɗakin nan na zauna baka san shigowa ta ba, sai wani ciwon ya kama ka." Sun koyar da kanshi ya cikin sanyin murya ya ce, "Hamma, ina cikin damuwa. Banda wanda zan iya faɗawa Hamma, bana iya bacci, bana iya cin abinci. Zuciyata da kwakwalwata sun kasa samun nutsuwa. Banda aboki da zai iya sauraron damuwa ta ya bani shawara mai kyau, saboda tun farko ban nemi abokai na ƙwarai ba. Mahaifina ba mu shaƙu da shi ba ta yanda zan iya faɗa mishi damuwata. Sannan mahaifiyata." Sai muryar shi kuma ta rauni ta shiga rawa, alamun kuka yana shirin kubce mishi. Hannun shi a ne riƙe ya ce, "In ji waye? Waye ce baka da wanda zaka iya faɗawa damuwarka ya saurare ka? To me amfanin babban yayanka Adil? Ban tsane ka ba kamar yadda kake tunani, halinka kawai na tsana kuma nake kyama. Ina son ka kwatankwacin yadda nake son maman Aisha. Bana son ganin ka cikin damuwa haka Adil. Ka faɗi abin da yake damun ka kai tsaye. Ya kake so ka koma wani iri?" Adil mai dariya da wasa. "Allah ba zai yafe mini ba idan na baka cikin wannan abubuwan. Ce cikin wannan damuwar. Allah kuma yana tare da kai, zai yafe maka in kai duba da hujjojin da yarinyar can ta baka. To menene na damuwar?" Kansa kasa ya wani murmushin takaici tare da share hawayen fuskar shi. Babbar damuwar shi tsinuwar Ummi akan auren Bilkisu. Ba wanda zai iya fadawa kada maganar ta koma kunnen babba a fasa bashi Bilkisu. Zai ta lallaba Ummi kan wata uku ko Allah zai sa ta sako. A sanye ya ce wa Hamma da ke dafa da kafadin shi, "Na gode Hamma." Mikewa Aya ne ya ce, "Ba godiya tsakaninmu, please leka in ka ga wata nan ka aike ta ta karɓo min ƙananan kaya a ɓangare na. Bara na watsa ruwa a ban ɗakin ka." Sauka ya ce, "To Hamma, akwai komai sabo daga cikin sif ɗin da toilet ɗin."
Idan akwai wanda kake so kawai ka saka. Yana gama faɗa mai ya shige ban ɗakin, shi kuma ya fita. Daga balkoni ɗin ɓangaren su ya ɗan tsaya kamar an ce ya waiga, sai idanuwan shi ya faɗa cikin nata. Tun jiya ya kasa neman ta. In ya neme ta ma me zai ce mata? Abin da ya rasa kenan, ga kunya abin da mahaifiyar shi ta mata a cikin mutane. Hakan yasa ko a waya bai kira ta ba. In sun haɗu danin ma sai dai ya dinga sata kallon ta. Ajiyar zuciya sauke tare da daurewa ya fito. Kallon Mufida da ke riƙe da wasu kaya sun nufi ɓangaren mahaifiyarta da shi yayi ya ce, "Mufi, Hamma Adil yana kira na." Mufi ta ce, "Sai dai fa ki je, ni kin ga ina ni ta ce in yi saurin kai wa momi kayan nan. Amfani za ta yi da shi yanzu, tana jira kuma ban san haken da zai miki ba." Bata so ba ta ce, "To shikenan, bari na je ni kaɗai." Saboda tun haɗa idan da suka yi ya fito ta, shine ta nemi rakiya ta, amma ta ce ba za ta je ba. Tana isa inda yake sai ya ji ya duburburce, ya ma rasa ta ina zai fara mata magana. Ita ce ta ce, "Barka da rana, Hamma." A hankali ya ce, "Yawwa Bilkisu, please ki je ɓangaren Hamma Ayan ki ce matar shi ta bashi kaya ki kawo mishi." Bata so wannan aikin ba, hakan yasa ta dan tura baki. Kallon bakin yakan ya mayar kan fuskarta tare da yin wani wawan murmushi. Can ƙasar ran shi wani irin nishaɗi yake ji, nan da wata 3 insha Allahu Bilkisu ta zama tashi. Da sauri ta juya ta fice ganin irin kallon da yake mata. Bangaren Ayan ta je can uwar ɗaki ta samu Zahira ta yi wuri-wuri da ranta. Ga fuskan nan kamar ta fashe saboda tsabar fushin da take yi. Ta ba baki kaɗan Bilkisu sai kafin ta ce, "Anti, Hamma Adil ya ce in ji Hamma Ayan wai ki ɗauko mishi kaya a kai mishi." Miƙewa zaune ta ce, "Ina Ayan ɗin yake?" Bilkisu ta ce, "Ni ma ban sani ba." Tsaki ta ja ta ce, "To ki ɗin baya nuna, a tambayi mom ɗin shi." Tare da komawa ta kwanta. Tsabagen fitsara Adda Sumayya fa zaune a ɗakin gefenta, amma ta ce a faɗa mishi haka. Murmushi kawai ta ce, "Bilkisu, ga ki ɗin nan, ki ɗaukar mishi sai ki kai mishi, sannan ki same ni kicin zan haɗa mishi abinci sai ki kai mishi. Na san ko karyawa bai yi ba har yanzu." Da to ta amsa kafin ta karɓi ki ɗin ta fice daga ɗakin. Kamshin ka da baya taba canzawa kuma baya rabu da duk inda ka raba ta magana bayan ta saka kanta cikin ɗakin. Komai mulk ne a ɗakin sai ratsin silba kaɗan. Tare da wardrobe ɗin shi ta je ta buɗe. Akwatin da ta haɗa mishi kaya na nan zaune, matar shi ko fidda mishi kayan ba ta yi ba, shi kuma bai cire ba. Buɗewa ta ta ɗauko mishi wata farar riga 'yar Italiya, sai wando mai yanayi da jeans. Ta wani ɓangaren kuma kamar wandon sport. Baki ne shi ma ta ɗauko mishi. A tsaye a falon ta samu Adil yana jiran ta karɓar kayan ya ce, "To ke kuwa haka ake sa kaya ba na ciki? Ko matar tashi haka ta baki?" Ta ce, "A'a, ni na ɗauko, ban san inda zan ga sauran ba ne." Hamma duban Sale da ke zaune ita da Yasmin a falon ya ce, "Sale, zo ki karɓi ki ɗin nan, ki ɗauko wa Hamma na soya tsinsa kuma ki sauri domin Mushfik zai duba shi." Mikewa ta zo har gaban su tana tura baki ta sa hannu ta fusge ki ɗin da Bilkisu ke miko mata ƙasa ƙasa ta ce, "Shegiya mayya." Ta fice. Sarai Adil ya ji ta sai dai ya kamar bai ji ba. Ɗakin shi ya shige. Yasmin ganin shiga shi ta ce, "Ke wato kin samu wuri kina jira a ki zauna cikin mu ko? To zaki yaba wa aya zakin ta idan kiya kuskure kika zauna, wallahi sai na yi ajalinki. Tsabar iya tsafinki da aka gada aka mallake mana iyaye da yaya, to a hirɗinki da mu mun fi ƙarfinki. Har mahaifiyarmu kuwa da yayanmu duk sun fi ƙarfinki. Murmushi Bilkis ta saka mata har za ta yi magana sai kuma ta fasa ta juya. Ta fara tafiya. Yasmin ce ta miƙe tsaye ta ce, "Kul, ni kike yi wa wannan murmushin rainin? Wato ga mahaukaciya ko? Dama an ce talaka in ya samu wuri ya fi masu kuɗi iya zaƙewa, banza mai warin talauci." Dan juyawa ta kaɗan ta ce, "A wai da ni kike?" Cikin wani irin harzuka Yasmin ta ce, "Da uwarki nake." Wani murmushin ta kuma saki kawai kamar daga sama ta ce, "Allah sarki, ashe fa sai ki dan daga murya, tana sama kila za ta jiyo ki. Sai an jima." Tana kaiwa nan ta fice tana jin yadda Yasmin ta fara bala'i sai ta ci ubanta. Ummi ta zaga kenan ko? Wa yake sama idan ba Ummi ba? Kicin ta koma ta karbo abincin da Adda Sumayya ta hada, ta koma ɓangaren. Tana ƙoƙarin shiga Sale na fitowa rara ta bi da shi. Ita ko Bilkisu ina ma ta san tana yi waya rara cikin duhu. Har tsakiyar ɗakin ta shiga ta ajiye tire ɗin kan tebur. Yanda zuciyarta ta soya buga yasa ta san yana wurin zaune. Tana dai jiran Adil ne da Mushfik sai dai ta ki dagowa. Tana gama ajiyewa Mushfik da sai yanzu ya lura da ita ya ce, "A'a, Mara lafiya, kin warke kenan. A hankali ta ɗago, sai idanuwanta suka haɗu cikin nashi. Kwance yake ya jingina da filo, idanuwan shi a kanta, wanda shi karan kanshi bai san abin da yasa ya kafe ta da ido ba. A sanye ta ce wa Mushfiq, "Ina yini?" Ya ce, "Lafiya, ya jikin?" Ta ce, "Na ji sauƙi." "Allah ya ƙara sauƙi." Kamar kar ta gaida shi, sai dai ta daure ba tare da ta kalle shi ba. Ta ce, "Ina yini, ya jiki?" Shiru ya mata, bai amsa ba. Hakan ya sa ta dan kalle shi, sai ya gyaɗa mata kai tare da limshe ido ya buɗe. Ai da sauri ta fice, tana jin yanda jikinta ya wani iri. Ita kan bata san me ke cikin idanuwan bawan Allah nan ba da yake fitar mata da nutsuwa lokaci guda, ko kuma ta ji ta rasa sukuni da kuzari. Ɗakin Innani ta koma, cikin sai Islam aka ci gaba da hira da hayaniya irin na yan mata in sun haɗu, wanda hira ba ta wuce ta samari, aure sai kuma haihuwa. Har yamma gidan bai sarara ba sai magariba kan masu aikin gidan suka gama kintsa gidan ya fito fes, saboda sanin gabaki ɗaya masu gidan ba sa son ƙazanta. Mayin shayi aka zauna cin abinci sosai, jikin Aya ne ya sauƙi. Ko damuwa da rashin ganin Zahira dining ɗin bai yi ba. Haka ma bai ga Baby Sara da ke nanikewa Bilkisu ba. In dai tana wajen, dole tana kusa da Bilkisu, kuma ita za ta dinga bata a baki. Ita kuwa kunya ce take son nasar da ita saboda kallon da Adil ke mata ko a jikin shi ma da ya sake cewa yake, "Kina son wannan ko in karo miki kaza?" Ga sa ba duk zaune har babba. Inna ni dai daɗi take ji a ranta, yayin da Sale, Yasmin da Ummi kamar su mutu dan haushi. Duk yadda take aikawa Adil saƙon harara, ko kallon ta ma ya ki, bare ya gane abin da take mishi. A yanda ya magana suke yi shi da Mushfiq, kuma suna cin abincin su. Ana gama cin abincin da aka koma falo aka zauna. Aisha babba ya aika ta kira Zahira. Can bayan dawowa Aisha, sai ga ta tashi goran na mugun bace. Ta samu wuri ta zauna, duk wurin ba wanda ya kalle ta har mijin nata. Hakan ya ƙara kular da ita ganin yadda suka ba banza ajiyarta. Ta saka a ranta tunda ba babba ne yake aurenta ba, ba za ta tsauna ba, tafiyar ta za ta sai dai abin da za a yi a yi. Bilkisu da ta san zaman da ita ne, kanta na ƙasa tana wasa da yatsunta, wani iri take ji. Ga ayan da suke zaune fuska da fuska. Gyaran murya ya ce, "Bilkisu, kamar yadda na roki alfarmajin labarin ki, saboda mahaifinki mutum ne sananne a cikin mu. Akwai tarin dukiyar shi a hannunmu wanda muka neme shi sama ko ƙasa muka rasa. Lokaci ɗaya duk wani harkar business ɗin shi mun bi, sai a ce ba nashi ba ne. Daga ƙarshe hakura muka yi, muka ci gaba da juya kuɗin muna fidda mishi haƙin shi, wanda a kullum ƙara haɓaka yake yi. Kin ga abban ku," ya magana yana nuna Alhaji Sadiq, "shine babban aminin mahaifinki. Na san da a lokacin da wayanki da baki manta shi ba. Haka nan da girman ki ya san ki da bai manta fuskar ki ba, kamar yadda mu ma bai wuce sau uku muka ganki ba. A san da kina da ƙananun shekaru sosai. Kin ga kenan ba abin da zaki ɓoye mana, da abin da mahaifinki zai miki, Bilkisu, shi za mu yi miki. Ya aka kika fara aikatau? Ina tarin dukiyar mahaifinki? Ya aka yi rasuwar da ba wanda ya sani a inda yake babban mutum?" A hankali ta ce, "Yanzu zan ba ku labarin iya abin da na sani babba. Insha Allahu ba zan ɓoye muku komai ba. Asalin suna na Bilkisu Alhassan Yarima, ya ɗaya tala wurin hamshakin attajiri da ya shura a harkar kasuwanci. Mahaifina ɗan asalin ƙasar Cameroon ne, haifaffen cikin daula ta farko, ɗaga Sarki Abdulsamad Rashid. Su biyu mahaifiyarsu ta haifa da shi da yaya shi Hajja, wacce a iya sani na da tana auren sarkin babban birnin Cameroon, wato Yawunde. Matan Yarima biyu, inda sabina suke yaya ga Fulani Hafsatu, sai matar shi ta biyu da ke da ɗa ɗaya Iliyasu. Mahaifina ta yi cikin tsananin gata da ba abin da ya nema ya rasa saboda lakabin da ake mishi da Yarima. Faɗar irin gatan da ya samu ɓata lokaci ne, sai dai fadar tana da tarin makiya da masu farautar kujerar daga wuri daban-daban, kuma duk yan uwan mahaifinsu ne, saboda mulkin asali ba na Yarima Abdulsamad ba ne, na yayan shi ne ya rasu. Da ya rasu kuma a lokacin 'ya'yan shi tasowa suke yi, babu babba. Akan haka aka ba da sarautar ga Yarima Abdulsamad. Akan idan 'ya'yansa sun kai munzalin girma sai a mayar da sarautar wajensu. Gefe guda kuma akwai babban yayansu da aka ki bashi mulkin tun da can, shi ma saboda bakin halin shi, shaye-shaye da bin mata, shi ma yana gefe yana farautar sarautar. Hakan ya sa mahaifinsu Abi ya dage sosai wurin ganin ya samar wa yaran shi maza abin da za su dogara da kansu. Makarantu masu tsada, har ya aurar da Hajja yayarsu. Abina yana shekarar ƙarshe a jami'a ibtila'i ya afka musu.
A wani dawowa hutu da ya wanda lokacin Iliyasu ya shiga shekarar farko a jami'a. An tashi ne kawai an samu gawar Sarki Abdulsamad da Yarima ya ɓoye sunan, wanda aka tabbatar guba ce, muguwar guba kuwa aka bashi, wanda Iliyasu shine ya dama furar da aka sa gubar. Wannan tashin hankalin ya maida Abbana gida daga Indiya da yake karatu. Ya je kuma ya samu wani sabon tashin hankalin na garkame Iliyasu da Yarima Ubaid, babban yayan Sarki Abdulsamad, wanda aka ce sai an tabbatar da ba su da hannu a kisan nasa. Ana cikin wannan sarkakiya mahaifiyar Abi ta rasu, saboda ba ƙaramin buguwa da mutuwar mijinta ta ba. Abina ya yi kuka, ya yi kuka sosai, ya zama abin tausayi. Dama shi tun da can bai ɗauki rayuwar da zafi ba. Duk yanda ya so riskar yayi shi a lokacin, abin ya gagara, saboda shi ɗin ma kamar kulli aka fara mishi. Wai abin da kanin shi yayi shi ma zai iya yi. Ga makaranta ƙara wuce shi take yi da komai. Ya sha wahala sosai a wannan tsakankanin kafin ya samu da taimakon wasu ma'aikatan aka kuɓutar da shi, shi ma ya kuɓutar da Iliyasu, wanda ya sha bakar wahala, ya rame sosai. Yawun da ya zo sai dai yanda ya so a bar shi ganin ya shi hakan ya faskara, sun ma yarda da shi din ne Yarima Alhassan na masarautar daula, saboda yanda ya baki kayan jikin shi duk ya ɓaci. Ga kuma Iliyasu shi ma yanda ya fito-fito. Abubuwansu masu amfani duk sun baro su a masarauta, inda Allah ya taimake shi da ya je Indiya ba zama yi ba, saboda shi mutum ne mai neman na kanshi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.